الطاهرين، ولعنة الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. إن شاء الله a ci gaba da wannan jalsa da muke yi, wanda muke bayani akan darajojin shugaban halitta Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
A zaman da ya gabata mun yi bayani dangane da abin da ya shafi wani ɓangare na khususiya da Allah ta'ala ya wa manzan Allah, wanda muka ce dukkan siffofi na jalala da jamala da kamala da fadila ga baki ɗaya sun taru ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya sanya Allah subhanahu wata'ala ya bashi matsayi, ya karrama shi da karamomi wanda yake ba su ƙididdiguwa. Har muka yi bayanin cewa Allah ta'ala ya bashi wasila, maƙamul wasila, kuma an bashi maƙamul Mahmud. Sannan shi ne a cikin halitta ga baki ɗaya wanda ya kai matsayin fakana ƙaba ƙausaini a adna. Da haka idan yau muka ce a duniya ko a halitta ga baki ɗaya ko a tarihi na ɗan adam, babu wani wanda ake son shi fiye da komi da kowa, kuma ake girmama shi fiye da komi da kowa kamar shugaban halitta Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Saboda wannan girma da Allah ta'ala ya mishi, ya sa Allah subhanahu wata'ala baya ambatan shi da sunan shi kai tsaye. Dukkan sauran annabawa in zai yi magana da su, yakan kira su ne da sunansu. Amma idan an zo magana akan shugaban halitta, to Allah ta'ala yakan nuna girmamawa ga shi manzan Allah. To idan Allah ta'ala ya girmama manzan Allah, wane ne kuma a halitta da ba zai girmama shi ba? Da haka walam yunaduhu Allah ta'ala bi ismi, Allah bai taɓa kiransa da sunan shi ba. Wa inna ma nadahu bi ashrafil awsafi, Allah ta'ala yana kiran manzon Allah ne da mafi ɗaukakan siffa na matsayi. Allah yana cewa ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar gare ka daga Ubangijinka. Ko Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin, ya kai wannan annabi, Allah ya ishe ka, amma duk kowa sun juya maka baya, to Allah ta'ala shi kaɗai ya ishe ka. Balantana kuma akwai 'yan mumine wanda za su tsaya kyam suna tare da kai. Kaga duk a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wata'ala yana girmama manzan Allah. Shine a can muka yi bayani, Allah ya ce wa rafa'ana laka zikirak, Allah ya ce za mu ɗaukaka ambatanka, ba kawai a nan duniya ba, har a lahira. Kuma shi kaɗai ne wanda Allah ta'ala yake cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Ubangijinka lalle zai baka abin da duk ka buƙata ya Rasulullah, har sai ka yarda ka ce ka gamsu. To Allah ta'ala baya kiran sunan shi kai tsaye, sai ya jingina wata siffa da daraja na ɗaukaka, sai ya jingina shi da wani matsayi. Kamar da muka sha bayani a cikin Alkur'ani, za ga an ce Muhammadu Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kaga ba a tsaya kawai akan sunan Muhammad ba, sai aka jingina shi da cewa shi fa manzon Allah ne. Wanda idan mun komo zuwa ga sauran annabawa, Allah yana khidabi da su da sunayensu. Allah zai ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ya kai Adamu ka zauna kai da matarka a aljanna.
Ya Nuhu ihbit bi salamin minna, ya Nuhu ku sauko daga wannan jirgi cikin aminci da gare mu. Kaga Allah ya kira Nuhu kai tsaye. Ko Allah ya ce ya Ibrahim arid an haza, ya Ibrahim ka kau da kai daga wannan. Ko Allah subhanahu wataala ya ce ya Dawud inna ja'alna khalifatan, ya Dawud mun sanya ka ka zama khalifan. Ko Allah ya ce ya Isa uzkur ni'imati, ya Isa ka tuna ni'imar da muka maka. Da sauran annabawa da Allah ta'ala ya kira su kai tsaye, amma saboda Allah ya nuna mana matsayi da daraja na shi wannan manzo wanda Allah ya mana baiwa da zama wa 'yan al'ummansa, duk inda Allah ya ambaci sunan manzo Allah to za ga an jingina wani matsayi na daraja, an keɓe shi da wani siffa na ɗaukaka. Hatta a alimul arwah Allah ta'ala ya gabatar da manzan Allah. Muka duba cikin Alkur'ani da Allah ta'ala yake bayani akan ul azmi na rusul, Allah yana cewa wa idh akazallahu minan nabiyina misaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum misaqan galiza. A gani Allah ta'ala yana ambatan alkawari da ya karɓa daga annabawa gabaki ɗaya su 120,000 da wani abu. Sai Allah ya fara da ainihin shi manzan Allah Muhammad Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kafin na aka ambaci Nuhu, Ibrahim da Musa da Isa. Allah ya ce wa akhazna minhum misaqan galiza. Kaga nan bayan da Allah ya ambaci annaba jumlatan ga baki ɗaya, sai kuma aka keɓe ainihin ulul azmi na rusul su biyar. A cikin su biyar nan an kawo su daki daki ne, kowanne a zamaninsa. Kaga annabi Nuhu ya riga annabi Ibrahim, annabi Ibrahim ya riga annabi Musa, annabi Musa ya riga annabi Isa. To amma sai aka gabatar da shugabansu, shine wane? Shine Muhammad Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sai Allah ya so mu gabatar da shi cewa wa minka ya Rasulullah, sannan aka ce wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum misaqan galiza. To kuma Allah subhanahu wataala ya tsarkake wa manzan Allah inda ya ambace shi da cewa shi rahama ne ga dukkan halitta, ba kawai ga ɗan adam ba, lil alamina wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face ka zamo rahama ga talikai. Allah ya tsarkake addinin manzan Allah wanda ya zo da shi, cewa duk abin da manzan Allah ya zo mana to fa wahayi ne. Manzan Allah baya faɗin ra'ayin kansa ko shaɗi faɗi, a'a, duk abin da manzan Allah ya ce ko ya umarni ko ya hani, to in huwa illa wahyun yuha, wahayi ne da Allah ta'ala ya mishi, ba a kan san ran shi ba ne ko san ra'ayi ko abin da ya kama da haka. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce allamahu shadidul quwa, wanda ya sanar da shi shine mai tsananin ƙarfi. Sannan Allah ya tsarkake zuciyarsa, ma kazzabal fu'adu ma ra'a, cewa abin da zuciyar manzon Allah ta gani to bata yi ƙarya ba. Duk abin da manzon Allah ya faɗa muku ya ce abu kaza ne, to bai yi ƙarya ba, yana faɗin gaskiya ne, domin shine sadiqul masduq. Sannan Allah ya tsarkake ganinsa da cewa ma zagal basar wa ma tsaga, ganinsa bai karkata ba, bai yi kuma shishige ba. Duk abin da manzon Allah ya gani da idansa ya yi bayani, to wannan abin fa gaskiya ne. Sannan Allah kuma ya tsarkake harshensa da cewa wa ma yantiqu anil hawa, shi manzon Allah baya furuci akan san rai. Duk abin da ya fito daga bakin manzon Allah to fa wahayi ne daga Allah. Haka mu a wurinmu babu wani abu wanda manzon Allah zai yi umarni ko ya hani a ce wannan ra'ayinsa ne ko fahimtansa, kamar yadda wani suke gani, ko har ma sukan ce wai yakan yi ijtihadi da makamantansu. To duk abin da manzon Allah ya yi ce ya yi furuci da shi, to nan fa umarni ne. Saboda ko lokacin da manzon Allah ya ce wa sahabbai qumu anni, ku tashi daga gare ni, to fa wannan umarni. Ko kuma lokacin da manzon Allah yake cewa ituni bi kitabin wa dawatin aktubu lakum kitaban lan tadillu ba'dahu abadan, Ku kawo min abu rubutu da tawada, zan rubuta muku littafi wanda ba ku ɓace ba a bayansa. To fa duka wannan wahayi ne. Manzo Allah ba ya faɗa akan san ran shi ko bisa san ran shi ko a wani yanayi kamar yadda wani suke bayani ba. A wa ma yantiqu anil hawa. Sannan Allah ta'ala ya tsarkake ainihin wato ɗabi'u na manzan Allah, halayen manzan Allah, rayuwar manzan Allah ga baki ɗaya. Allah ya ce innaka la'ala khuluqin azim wa innaka la'ala khuluqin azim. Kaga dukkan wannan yana nuna komai da komai na manzan Allah to fa daga Allah ne, tsarkakakke ne, tsarkakakke ne. Allah subhanahu wata'ala ya bashi wannan matsayi. To tambaya nan, a cikin halitta akwai wani mutum wanda ya kai wannan matsayi? Babu, sai shi Muhammad Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sai shi manzan Allah wanda Allah ta'ala da kansa ya ce innaka la'ala khuluqin azim wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai kana kan tadodi, kana kan ɗabi'u da halaye, kana kan rayuwa masu girma na daraja. Wannan Allah subhanahu wata'ala da kansa, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala shi ya tarbiyantar da shi, kamar yadda yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na shi ya tarbiyantar da ni kuma ya kyautata tarbiya na. Wanda shi manzan Allah takhallaqa bi akhlaqil qur'an ne, shi ya ɗabi'antu ne da ɗabi'u na alqur'ani. Shi yasa ma lokacin da aka tambayi ɗaya daga cikin matansa Ummul Mu'mina cewa menene ɗabi'un manzan Allah, sai ce ainihin ɗabi'ansa Qur'an, khuluquhu alquran, ɗabi'unsa Qur'an ne. An ce wani bai Yahude daga cikin Yahuda masu fasaha ya zo wajen Amirul Muminin Ali bin Abi Talib, yana tambayan shi cewa akhbirni an akhlaqi rasulikum, ka ban labarin ɗabi'un manzanku, ka ban labarin ɗabi'un manzan. Ba kullum kuna cewa manzo manzo manzo, to ba ni labarin ɗabi'un manzanku. Sai shi Sayyidina Ali ya ce ma wannan bai Yahude, sibli mata ad-duniya hatta asifu laka akhlaquhu, ka siffanta min jin daɗin duniya. In ka siffanta min jin daɗin duniya, ni kuma zan siffanta maka ɗabi'un annabin. Sai bai Yahude nan ya ce haza la yatasarru, ai ba zan iya siffanta jin daɗin duniya ba. A nan ne Amirul Muminin Ali bin Abi Talib ya ce ajasta an wasu mata duniya, yanzu kai ka kasa ka siffanta min jin daɗin duniya wanda Allah ta'ala ya ce kul mata'ud duniya qalil, ka ce musu jin daɗin duniya ɗan ƙanƙani ne, to ka kasa siffanta abu ƙanƙani. Fa kaifa asifu laka akhlaqun nabi, ya zan iya siffanta maka ɗabi'un annabinmu wanda Allah ta'ala ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, kai kana kan ɗabi'u manya-manya. Ita duniya Allah ya ce jin daɗin ta kaɗan ne, baka iya bayani akan ita ba. To yani kai kake so na ma bayani akan abin da Allah ya ce mai girma ne? Kaga nan mai fasaha ne ya zo ya samu uban masu fasaha, shi bai Yahude ne, yana ga cikin masu fasahan Yahudawa. Sai zo yake cewa manzan, yake cewa Sayyidina Ali, sifli akhlaqu nabiyikum, ka siffanta min ɗabi'un annabinku. To da yake ya zo wajen uban masu fasaha ne Sayyidina Ali, sai ya ce to ka siffanta min kai kuma jin daɗin duniya. To wannan bai Yahude ya san jin daɗin duniya ba zai iya siffanta shi ba. To shine sai na yake cewa Allah ya ce jin daɗin duniya ƙanƙani ne da shaida daga Allah. To kuma Allah ya ce jin ɗabi'un annabi, Allah ya ce ɗabi'un annabi manya-manya ne. To ya kake so kai ka gagara ka siffanta min abu ƙanƙani ƙalil, ya kake nufi, ya kai kake so siffanta maka abu mai girma? Wannan duk yana daga cikin karamomi, darajoji, ainihin mazaya da fadila da jalala da kamala da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa wannan manzo baiwa da shi. Sai sanya Allah subhanahu wata'ala yake ce mana ainihin laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Shi yasa a wani wuri a cikin hadisul qudsi Allah subhanahu wata'ala yake cewa kuntu kanzan makfiyan, ni na zamo taska ɓoyayye, fa ahbabtu an uraf, sai na so a sanni, fa khalaqtul khalqa likai uraf, da haka sai na halicci halitta domin a sani. Allah subhanahu wata'ala ya kasance ɓoyayye, to sai ya halicci halitta. Wani halitta kenan ya halitta? Shine Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Domin manzan Allah kaɗai ya san Allah haƙiƙanin sani. Shi yasa a hadisi ya ce shi ne ya san Allah sai kuma Ali. Kamar yadda yake ba wanda ya san manzan Allah sai Allah sai Ali, to haka kuma ba wanda ya san Ali sai Allah sai manzan Allah. Da haka manzan Allah shine ya bayyana mana wane ne Ubangiji, shine ya bayyana mana haƙiƙanin siffofi na Allah Maɗaukakin Sarki, wanda kuma Allah ta'ala ya halicce mu ne domin mu bauta masa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci aljanu da mutane ba, aljan da mutane, sai dan su bauta. To shi Allah subhanahu wata'ala shine ya ba wa manzan Allah matsayi na rahama, cewa shi rahama ne ga talikai. Abin da ya zo da shi, rayuwansa ga baki ɗaya, zuwan manzan Allah rahama ne, rayuwansa rahama ne, ɗabi'unsa rahama ne, mu'amalansa rahama ne, komai da manzan Allah ya zo da shi ainihin rahama ne. Allah subhanahu wata'ala yana cewa walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna muktalifin illa man rahima rabbuk walizalika khalaqahum. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna muktalifina illa man rahima rabbuk walizalika khalaqahum. Wannan a cikin Suratul Hud. Allah yake cewa da ubangijinka ya so, da sai ya sanya mutane su zamo al'umma ɗaya, ala millatin wahid, amma mutane ba za su gushe ba suna saɓani tsakankaninsu sai wanda Allah ta'ala ya musu rahama. To kuma Allah ya halicce su ne don rahaman nan. Allah ya halicci halitta ba don wani abu ba sai don rahama. Shi yasa kullum muke bayani, Allah bai halicci halitta don ya musu azaba ba ko ya sa wani a wuta. Duk wanda ka ga ya shiga wuta, to fa karambaninsa ne, karambani ne ya kai shi. Amma Allah bai halicci wuta don mumini ba, Allah bai halicci wuta don ya azabtar da su mutane ba, sai dai in mutum ya kangare, ya zaɓa wa kansa wani abu saɓanin abin da Allah ta'ala ya zayyana mishi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi dangane da wannan manzo, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mu ba mu aiko ka ba face ka zama rahama ga talikai. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa lizalika khalaqahum, mun halicce su don rahaman ne. To an halicci mutane don su samu rahama na manzan Allah. Shi yasa tun daga farkon halitta Annabi Adamu har koma bayan Annabi Adamu zuwa tashin alkiyama, Allah ta'ala ya halicce su ne domin rahama, domin rahama. To wane ne kuma rahaman Allah? Shine Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kamar yadda yake cewa inna ma ana rahmatun muhudatun, ni rahaman Allah ne mai shiryarwa. Shi manzo Allah rahaman Allah ne. Da haka idan muka ce Allah ya halicce mu don manzan Allah, ko Allah ya halicci duniya da lahira don manzan Allah, ba kuskure ba ne. Na san ba za ka yi inkarin cewa Allah ya halicci mutane, ya halicci halitta don rahama ba, domin haka Allah ya ce walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida. Haka ne ko? Wala yazaluna muktalifina illa man rahima rabbuk walizalika khalaqahum. Na san ba haka inkarin wannan ba. Allah ya halicci mutane domin rahama. To wane ne kuma rahama? Rahaman Allah shine manzan Allah. To da idan muka ce Allah ya halicci duniya da lahira don manzan Allah, to ba kuskure ba ne, ba ai wani abu wanda yake ya saba ba. Bil hasali ma tun daga Annabi Adam har koma bayan Annabi Adam, Allah ya jarabce su ne akan Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Shi yasa lokacin da Annabi Adam ya ci 'ya'yan itace wanda aka hana shi aljanna, Allah ya ce fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Kalimatin da aka laƙana wa Adamu shine Allahumma inni as'aluka bi haqqi Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Da haka sai ya zamo yayi kamun kafa ne da manzan Allah. Albarkacin manzan Allah, Allah subhanahu wataala yake ce fataba alaihi, sai mu karɓi tubansa. Haka ashe idan mun ce Allahumma irhamni bi rahmatika, ya Ubangiji ka yi mana rahama da rahamanka, to wane ne rahaman Allah? Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Saboda ka bai kuskure ba mun ci Allahumma irhamni bi Muhammadin wa ali Muhammad. Allah ya kai mana rahama da manzan Allah da iyalan manzan Allah. Li'anna rahmatuhu hiya Muhammad wa alihi, domin rahaman Allah shine manzan Allah da alayensa. Wannan duka yana daga cikin kususiya wanda Allah ta'ala ya ba wannan manzo, wanda alhamdulillah muna ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala a bisa wannan baiwa da Allah ya mana na zama wa 'yan al'ummansa. Ba abin da za mu yi illa mu ƙara shukura ga Allah ta'ala da ƙanƙan da kai gaba gare shi, da kuma riƙo da abin da manzan Allah ya zo mana shi. Kullum mun yi bayanin wannan daraja da Allah ya mana, to fa muna tunatar da mu kawo kanmu da ma duk wani musulmi cewa fa mujarradin ka ce kana son manzan Allah bai fi wadatar ba, sai ka hada da aiki. Dole mu hada da aiki. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da muka yi bayani, aiki ne yayi Allah ya ɗaukaka darajansa. Ba kawai a zaune ne kawai haka kawai Allah ya bashi wannan matsayi ba, a'a. Shi yasa ma muka ga kafin a aiko shi a matsayin annabi, kafaran Maka suka laƙana mishi, suka bashi lamban yabo na girmamawa wanda babu wani a duniyar Larabawa da ma duniya baki ɗaya da yake da wannan lamban yabo ɗin na girmama. Sun kira manzan Allah Sadiqul Amin, mai gaskiya kuma amintacce. Sun kira manzan Allah da wannan, sun ba manzan Allah wannan daraja ɗin. Saboda mene? Saboda halayen annabi. Tun bai ce a bautawa Allah a yi sallah ba, mutanen Maka sun san cewa manzan Allah tsarkakakke ne a rayuwansa, tsarkakakke ne a maganan shi, tsarkakakke ne a ganin shi, tsarkakakke ne a tafiyansa, tsarkakakke ne a mu'amalansa, tsarkakakke ne a ayyukansa. Ba abin da yake fitowa daga manzan Allah sai abin da yake tsarkakakke mai kyau. In zai magana zai faɗi gaskiya, in zai mu'amala zai mu'amala akan gaskiya. Ya kasance mai gaskiya ne, mai amana ne, amintacce ne, ya kasance mai cika alkawari ne, ya kasance mai tausayi ne da jin ƙai, ya kasance mai taimakon raunana, har ma yakan tsaya ya yi tsayin daka ya ƙwace mai rauni hakkinsa daga mai ƙarfi. Baya tsoron ƙarfin mai ƙarfi ko zargin mai zargi. Wannan yana ga cikin ɗabi'u da in ka siffantu da shi to zaka samu kanka cikin wanda Allah ta'ala ya mayyaze su. Balantana kuma a ce ka hada da imani da Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa muka yi bayani, duk wani mutum da ka ga tun daga gidansu ana son shi, ko a anguwansu ana son shi, ko a garinsu ana son shi, ko a ƙasan da yake ana son shi, to siffantuwansa ne da wannan siffofi kyawawa, siffofi na gaskiya da amana, cika alkawari, jin ƙai da tausayi, taimakon raunana da tsayawa akan abin da yake adalci da ƙoƙarin ƙwato wa raunana hakkinsu. To wannan zaka ga ya samu karɓuwa a cikin zukata, a gida ne, a anguwa ne, a gari ne da sauransu. Sai ga ana yawan ambatansa, ambatansa har ya wuce anguwan da yake. Wani ma saboda tsayuwansa da dagewansa da hidimta da wada yi wa al'umma ta wannan janibobi, sai ga karɓuwansa ya wuce ma garin da yake, ana yawan ambatansa duk inda ya ji, ai wane kaza, wane kaza, wane kaza. Wani ma sai ka ga ya wuce ƙasan da yake, wani ma sai ya wuce zamanin 'yan zamaninsa, sai ya zamo ambatansa da tasirinsa ya dawwama bisa ga dawwama ita na duniya da lahira, wanda kuma ba wanda ya samu wannan Sai shugaban halitta, cikamakon annabawa, Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Shi yasa yau a duniya babu wani mutum wanda yake da tasirin manzan Allah. Shi yasa yau a duniya babu wani wanda yake da karbuwa, ake son shi fiye da komi da kowa kamar Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kuma shi yasa yau muke gani hatta wanda ba musulmi ba sun ce babu wani suna da ake yawan sanyawa a duniya kamar sunan manzan Allah. Shi ne sunan da ya fi kowa yawa, ya fi tasiri, ya fi karbuwa a duniya, shayabo a duniya. Daman sunan Muhammad shayabo a duniya, Ahmad shayabo a lahira. To shi sama da ƙasa, duniya da lahira duka manzon Allah shayabo ne, abin yabo ne. Saboda me? Allah ya ce wa rafa'ana laka zikirak, Allah ya ɗaukaka ambatansa. Saboda ambatansa a duniya ana ambatansa, a lahira ana ambatansa. Duk inda ka ce la ilaha illallah za ka ƙarasa da Muhammad Rasulullah.
صل على محمد وآل محمد.
Har muka ƙarƙare da cewa tauhidin mai tauhidi ba zai tauhidantu ba sai ya haɗa da imani da Allah da manzansa. Haka kuma imani mai imani ba zai zamo ya imanantu ba sai ka haɗa da Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Saboda in ka ce la ilaha illallah, to la ilaha illa ba za ta kammalu ba sai ka haɗa da Muhammad Rasulullah. Ha kuma imaninka ba za ka zama cikakken mumini ba. To yana da kyau wannan tagomashi da Allah ya mana, da falala da Allah ya mana, wanda Allah ta'ala da kansa ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim. To kasance fa mun zamo cikin masu godiya wa Allah, masu godiya da ta hanyar riko da wannan manzo da girmama shi. Domin Allah ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u nuran lazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. To mu sifantu da wannan aya da Allah ya ce fallazina amanu bihi, wanda suka yi imani da annabi sannan suka girmama shi, suka taimaka mishi, to wa'annan fa suka bi hasken da ya zo da shi, to wa'annan fa su ne masu rabauta, su ne rabautattu wanda suka rabauta duniya da lahira. Saboda ba za ka zama daga cikin wanda suka rabauta ba sai ka yi imani da annabi, imani na gaskiya, ka girmama annabi girmamawa, matukan girmamawa, kuma sannan ka taimakawa annabi matuƙar taimakawa. Abu uku kenan ko? Na hudun shine kuma ka bi abin da annabi ya zo da shine Qur'ani. A ga Qur'ani shine rayuwanka, a ga Qur'ani shine dokokinka, a ga Qur'ani shine tsarin mulki da kake bi a rayuwanka. In a al'umma ne, to dole sai ta sifanta da wannan abubuwa guda huɗu wanda wannan aya ta ambata. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u nuran lazi unzila ma'ahu. Sai Allah ya ce ulaika humul muflihun. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin wanda suka rabauta, rabauta duniya da lahira, albarkacin Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allah ta'ala ka sanya mu cikin masoya mabiya Muhammad Rasulullah. Ka Muhammad ka rayar da mu cikin masoya mabiya Muhammad Rasulullah. In za ka ɗauki ranmu, ka ɗauki ranmu muna cikin masoya mabiya Muhammad Rasulullah, sannan kuma ka tayar da mu cikin mabiya masoya Muhammad Rasulullah. Salli ala Muhammad
وآل محمد.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل.